Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 10. Da hannu Ami ta yi mata alamar kira wanda ya zaburar da ita daga tunanin da ta tafi. Lafiyarki? Miƙo mishi maganin mana. Sai a lokacin ta kalli hannunta, ta yi saurin miƙa mata magungunan da ta ɗauko a ɗakin Afi, haɗi da hayewa kan gadon, tana kama hannun Hamad. Ba ka jin magana yaya, daga ka samu sauƙi sai ka fita, kamar wanda Ammi ta yi wa farfesun ƙafa kare. Ka yi sauri ka ji sauƙi ka amsa min tambayoyina, don kullum sai ka amsa su safe, rana da kuma dare. Hararar ta ya fincike hannun shi cikin nata, ya juya mata baya haɗi da janyo bargo. Dariya Ammi ta ce to sai ki yi waje ya baki amsar ki. Miƙewa ta tana faɗin na lokaci ne Ammi, ana la'asar ya san ba zai sake hutu ba, dan ba zan ma bar shi ba. L&N Interiors. A ƙofar shagon suka tarar da wasu mata biyu tsaye suna taɓa wasu kujeru. Ganin su yasa ɗaya daga cikinsu ta bar ɗayar, ta iso gare su da fara'arta. Sannunku da zuwa, me kuke so? Laila, MJ ya faɗi cike da zolaya. Na'am, wacce ke tsaye a baya ta faɗi tana ƙarasowa gurin. Ke ce Laila? Nadiya ta faɗi tana ƙare mata kallo. Ƙwarai, ni ce Laila. Kina son wani abu ne ma? Laila ta faɗi kanta tsaye. Eh, ina son wani abu. Nadiya ta faɗi tana matsawa kusa da ita. Dan Allah ko za ki iya ba mu minti 10 a cikin lokacinki? Ba tare da ɓata lokaci ba Laila ta ce mu je ciki, bismillah. Jamila, Mila, ta yi aure shekaru 4 kenan, har da yara biyu. Tana zaune a Malaysia tare da mijinta. Rabanta da ƙasar nan ta kai shekara 3.5. Allah sarki Okasha, rabona da shi tun auren shi. Allah ji kan Yasmin da rahama. A lokacin ma duk gigin 'yan matanci ne ya ɗebe ta. Amma yanzu na san ko na tana mata Okasha zai wuya ta gane shi. Bari in kira ta mako ji. Laila ta buƙata tana ɗaukar wayarta. A'a ba shi kawai, Nadiya ta faɗi. Bata gushe ba ta ɗora da na gamsu ƙwarai da bayananki. Mun gode ƙwarai. A'a babu komai wallahi. Allah ya bayyana azzaluman da suka kashe ta. Dan ranar da na gani a Instagram da kyar na iya bacci. Okasha mutumin kirki ne wallahi. Allah ya ba ku sa'a. Laila ta ƙara shaida addu'a cike da tausayin al'amarin. Dawakin Tofa Satellite Prison, Kano. Shu'aibu Lawali, gandiroban ya faɗi da ƙarfi yana mai leƙa kanshi ta tagar ƙofar prison ɗin. A wahalce ya ɗago kanshi, idanuwan shi na zubar da ƙwallon azabar da raɓaɓɓiyar ƙafar tashi take yi. Fuskar nan ko ina gashi kamar ba fuskar ɗan adam ba. Kallon Salim gandiroban ya ce ka gan shi nan, tun da ya shigo gidan nan yake fama da ciwon ƙafa. To shekarar da ta gabata abin ya yi ƙarfi har sai da aka yanke ƙafa ɗaya. Yanzu ga ɗayar ma ta harbu, har ma ta riɓe. Abin da ya shuka shi ne yake girbarsa. Rai da tausayi. Nan da nan jikin Barista Salim ya yi sanyi, ya juya yi wa gandiroban godiya, ya fita ya bar prison ɗin ba tare da ya tsaya yin wani bincike ba. Don amsar binciken a fili take. Kano. Hijab Rumaisa ta sa a kan atamfar da ke jikinta. Ɗakin mai aikinta ta leƙa ta miƙa mata aira don a mata wanka. Sauri take ta je ta ji mai kiranta a waje. Taristai ta tsaya, ganin bata san shi ba. A hankali ta fara tafiya har inda yake tsaye. Gaishe shi ta yi amsa da fara'a a fuskar shi. Malam ban gane ka ba, ta faɗi cike da fargaba. Eh, biki san da ba malama. Sunana Barista Abdulmalik. Ki yi haƙuri don Allah. Ina son in miki wasu ‘yan tambayoyi ne, amma kafin nan ina son ki nemi izinin mijinki. Insha Allahu zan dawo ko zuwa dare ne. Gyaɗa kanta ta yi hawayen da suka taru a idanunta na jin barista ne shi suka sako mata. Don ta san akan magana aminiyarta ya zo, wanda take fatan Allah ya wulaƙanta duk wanda ya kashe ta ta ƙarfin tsiya. Har yanzu tana jiyo ihun kukanta. Maganar ce ba ta iya ji, don waya ta yi nesa da inda take jin kukanta. Amma muryar Yasmin da kukanta har yanzu yana amsa kowa a cikin kunnuwan Rumaisa. To insha Allah, ka dawo bayan la'asar lokacin yana gida. Bayan la'asar. Har babban falon baƙi Mustapha mijin Rumaisa ya kai Abdulmalik. Bayan sun gaisa ya ce Rumaisa ta faɗa min zaka dawo, kuma na amince mata. In ma ta kama zuwa ba da shaida ne da kaina zan kai ta Abuja. Don ko ni mutuwar ta min zafi fiye da tunani. Cike da farin cikin samun haɗin kai daga Mustapha, Abdulmalik ya fara yi wa Rumaisa tambayoyi. Kowa ya san Rumaisa ba ta da abokin faɗa sai Okasha. Amma faɗan nasu ba wani faɗa ba ne da har zai sa Okasha ya kashe ta. Ba zan ce Okasha ne ya kashe ta ba.
Haka ba zan ƙaryata abin da kunnuwana suka jiye min ba a lokacin da na kira ta a waya muna magana akan chat ɗin da muka yi kan wasu kaya da ta yi oda. Rashin bani amsa ya sa na tambaye ta ko tana ji na? Amsa ɗaya kawai na ji ta ce, "Okasha." Sai kuma na ji ƙarar waya a can nesa ana kici-kici kamar dambe. Can kuma sai ihunta na ji haɗi da kuka mai ƙarfi. Na san Yasmin, sanin da babu mahalukin da ya mata. Tana da ƙarfin hali, amma fa a bayan ƙarfin halin nan tsoro ne cike fal. Yanayin kukanta na san tabbas abin da ta gani ya firgita ta. Har yanzu kukan yana min yawo a ƙwaƙwalwata. Allah ka tsine wanda ya azabtar da ita haka. Ta ƙarasa tana kukan da ya ci ƙarfinta. A lokacin da kika kashe wayar, wa kika yi tunanin kira? Abdulmalik ya jefo mata tambayar. Okasha na kira, bai ɗauka ba, sai na nemi Anta Hanna. Ina sanar da ita a daren suka shirya suka taho Kaduna, don su ma sun kira Okashan bai ɗauka ba. Gyaɗa kai Abdulmalik bayan ya gama rubutun shi. Kallon Rumaisa yana ba ta haƙuri don kukan da take kamar yau aka yi mutuwar. Godiya ya musu sannan ya miƙe musu sallama. Rakiya Mustapha ya mishi yana ƙara jaddada mishi duk lokacin da ake buƙatar su za su zo. Takardun da ke cikin fayil ɗin Dr. Ibrahim ya ɗauko ya miƙa ma Inspector Sadiq. Ga autopsy ɗin nan. Kisan gilla ne kamar yadda ya bayyana a fili. Sannan ta ɗauki tsawon mintuna 30 kafin ta mutu. Binciken gawar ya nuna ta mutu ƙarfe 9:37. Sannan akwai karcewa a hannayenta da wuyanta. Abin da aka yi amfani da shi gurin kisa ba wuƙa ba ne. Wani sharp object ne wanda aka yi forcing ɗinsa a jikinta. Shi yasa ta yi matuƙar shan wahala. Dan da wuƙa ce, lokaci ɗaya za a yi mata. Amma ta galabaita matuƙa kafin ta mutu. Godiya suka yi wa doctor. Mujahid ya karɓi takardun a hannun Inspector Sadiq, wanda shi ya masa rakiya har gurin mota da yake binciken gawar. Doye da Sinadiya suka so samun Malam Sama'ila sun kasa, dan gaba ɗaya ya ɓace, a rasa inda ya shiga bare a bincike shi. Gashi kwana ɗaya tal ya rage a koma kotun. A lokacin ba su samu wata ƙwaƙƙwarar shaida ba, sai ta autopsy ɗin da suke da tabbacin kashi 70% zai iya fitar da Okasha daga cikin wannan matsala. Da wannan tunanin suka kammala shaidun da za su tabbatarwa da kotu, Okasha na tare da su a wannan daren. 23 ga watan Agusta, shekara ta 2019, ƙarfe 7:30 na safe. Bugun da ake wa gate ɗin gidan shi yasa mai gadi ya aje buta da yake tsarki, ya ruga gate ɗin da zariyar wando a hannu. Malam Sama'ila, mai gadin ya faɗi cike da mamaki, da yana da masaniyar neman da ake mishi. Na'am Jatau, an tashi lafiya? Malam Sama'ila ya amsa yana ƙoƙarin zama akan bencin da Jatau ke zama. Kai ko Malam Sama'ila ina ka shiga haka? An yi biɗarka kamar za a tada gari ba a ganka ba? Allah dai ya sa lafiya. Jatau ya faɗi yana neman gurin zama. A jiya zuciya Malam Sama'ila idanuwan shi sun yi zuru-zuru. Ya ce muna asibiti. Tasiri ce jikin nata ya ƙi. Ƙafar ta sai ruwa take. Yanzu haka na baro su a asibiti, gobe za a sallame su. Na san za a neme ni, shi yasa ma na asibanci don in samu shari'a. Jatau ya lura da sanyin shi. Baya son ya cika tambaye shi, shi yasa ya yi shiru, haɗi da faɗin to madalla, ka kyauta, don zuwanka yana da muhimmanci. Allah ya ɓata lafiya, kuma ya shigo cikin lamarin ya warware wannan sarƙaƙiya. Amin, Malam Sama'ila ya faɗi jikin shi na ƙara mutuwa, kamar mara jijiya da jini ke yawo. El Hussein ne ya fito wankin motar shi, ya hango Malam Sama'ila zaune akan benci. Da sauri ya koma gida ya sanar da Abba, sannan suka kira Tayar suka sanar da shi. Cike da jin daɗi Tayar ya buƙaci su taho da shi kotu, kafin alƙali ya ƙaraso, don a samu ƙarin wata shaida. Hakan ku aka yi, da El Hussein ne ya ɗauki Malam Sama'ila suka wuce kotu. Kotu, ƙarfe 10:56 na safe. Gungu lauyoyin Okasha suka yi, suka ƙara warware binciken da suka yi. Kowa a cikinsu ya gabatar da ɓangaren binciken da ya yi, yayin da Nadiya ta fara ƙoƙarin gabatar da nata part ɗin a kan Malam Sama'ila. Yan tambayoyi ta yi mishi, wanda ya bata amsar da san bata gamsu da ita ba, don inda indar da yake mata. Time is going, Nadia, bari mu shiga ciki, zai amsa ki da kyau a witness box. Ba za mu samu komai a gare shi yanzu ba. Mujahid ya faɗi yana yin gaba, saboda shi ko bincike ɗaya bai ɗaukar wa kansa ba. Ya san kes ɗin yanzu aka fara shi. Ƙarfe 11:09, bayan alƙali ya gama jawabin shi kamar yadda ya saba, ya buƙaci lauyoyi su fara gabatar da shari'a. Wannan karan lauyoyin Honorable Kankiya babu wanda ya magana bayan gaisuwa da suka yi wa alƙali. Dan a ce wasu ba su da wata magana. Sai dai idan sun ga abin da ɗaya ɓangaren ya zo musu da shi wanda ba su gamsu da shi ba shine za su magantu. Autopsy ɗin gawar Yasmin Barista Abdulmalik ya gabatar a gaban alƙali, sannan ya buƙaci a kira mishi mutane huɗu waɗanda suka kasance abokan Okasha kuma suke tare da shi a wannan daren. Sai kuma mai shagon juice Da ya tsaya ya siyayyan lemu a gurin shi a wannan daren. Jeruwa suka yi a wajen cike da confidence, don sun san suna da cikakkiyar gaskiya akan abin da za su faɗa. Tahir ne ya fara ba da shaida, inda ya tabbatar da kotu a wannan daren Okasha na gidan shi tun ƙarfe 9. Dan shi baya gidan ma, amma Okasha yana zaune a gidan yana jiran shi, tare da Abubakar Khalid da Jabir Adam, dan akwai taron kasuwanci da suka yi a wannan daren. Murmushi barista Hanna tai bayan ta gama sauraron bayanan Tahir. Dan kwantowa ta yadda ta san abokan aikinta za su ji ta, ta ce abokin shi ne tun suna yara, zai iya yin komai don ya cece shi. Ƙarewa Tahir kallo suka yi bayan Hanna ta gama yi musu raɗa. Tabbas idanuwansu ba su hango ƙarya a cikin zancen shi ba. To amma kamar yadda Bahaushe ya ce, mugu ba shi da kama. Da haka suka basar da zancen, suka shiga tunanin yadda za su tarwatsa labarin da Tahir ke bayarwa wanda ya musu kama da tatsuniyar gizo. Malam Yawula mai provision shi aka tambaya a ƙarshe, ya tabbatar musu da tabbas Okasha ya zo siyan ruwa da lemu a gurinsa a wannan daren. Lokacin yana sauraron tambaya mabuɗin ilimi na Malam Aminu Daurawa a Freedom Radio. Dan ba zai manta ba, har Okasha ya tsaya na jin wata tambaya akan macen da idan bata tare da mijinta, za ta dinga jin ƙaunar shi kamar za ta mutu. Amma idan suka kasance tare, faɗa da tsanar shi kawai take ji. Amsar tambaya ita ta sa Okasha tambaya ta ko a wani tasha ake yin mabuɗin ilimin. Dan a cewar shi ya ji daɗin tambayoyin, zai dinga saurara a motar shi kullum dan ba shi da rediyo a gida. Ko Ƙur'ani aka bani zan sake rantsewa akan magana da na faɗi yanzu, babu ƙarya a cikinta. Malam Yawala ya ƙara shi yana yi wa Okasha kwastoman shi kallon tausayi. Dago kai alƙali ya kalli su barista Hanna bayan barista Abdulmalik ya zauna, ya tambaye su ko suna da tambayar da za su yi wa Tahir kafin a sallame su su koma mazauninsu. A nutsa barista Hamza ya miƙe ce, "Yes my lord, ba tambaya zan yi ba, tsokaci zan yi akan bayanan da suka yi. Your Honor, kowa ya san aboki zai iya rufa abokin shi asiri. Agreed, suna tare a daren. Waye yake da tabbacin bai kashe ta ba a lokacin kafin ya bar gidan? We never can tell. Wanda zai iya yin wannan kisa, zai iya shirya shi tun ƙarfe 5 na yamma ma. Wannan hujjar da suka bayar san ba ta yi ƙarfin da zai sa a yi watsi da wannan ƙarar ba. Sannan shi mai provision ya san daga inda Okasha ya fito ya zo shagon shi? Zai iya yiwuwa don ya ɓadda kama ne ya zo shagon shi a wannan daren. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma ta yi gaggawa yanke wanda ake ƙara hukunci, don barin irin waɗannan annoba ce, masifa ce a cikin al'umma. Gaggawa! Gaggawa dai! Nadiya ta faɗi tana miƙewa ta isa gurin Hamza da ke tsaye. Kallon shi ta yi ta ci gaba da faɗin ko Ubangijinmu ya hane mu da aikata ta a dukkanin lamuranmu. Idan aka yi gaggawa aka yanke wanda ba shi da laifi hukunci fa. Komai gradually ake bin shi. Idan har bincike ya nuna Okasha ne ya kisan, babu wanda zai hana a yi wannan gaggawar. Amma yanzu ka bari abu komai cikin nutsuwa, bincike shi zai fito da mai laifi. Gaggawa sai dai ta sa a aikata barna. Mai da kallon ta gurin alƙali ta ce, ya mai shari'a, idan ba za ka damu ba, zan so mu gabatar da wata shaida guda ɗaya wadda nake sa ran ta zamo mana mukullin da zai buɗe makomar shari'an nan. Gyaɗa kai alƙali ya ce, proceed. Malam Sama'ila aka kira ya shigo witness box, jikinsa har lokacin a sake yake. Malam Sama'ila, ka ce kai ne mai gadin gidan Okasha ko? Cike da ƙwarin gwiwa Malam Sama'ila ya ce, eh, ni ne, ni ke mishi gadi tun da ya aure. Masha Allah, Nadiya ta faɗi tana mai ci gaba da tambayar shi. Ɗazu ka ce a watanni ukun da suka dawo daga tafiya, kullum sai ka ji ihunta alamar faɗa suke ko? Gyaɗa kai ya cikin nemo ƙwarin gwiwa, ƙwarai kuwa. Laɓa kake musu kenan? Ta jefo mishi tambayar da ta zo mishi bakatatan. Cike da daburcewa ce, a'a, ba laɓa nake musu ba. Ihun nata da ƙarfi take yi, shine wanda ke nuni da tana neman taimako. Aiho, Nadiya ta faɗi tana kallon cikin idonsa. To a daren, ka ce babu wanda ya shigo gidan ko? Kuma rahoton gawata ya nuna tun ƙarfe 9 da 'yan mintuna aka yi kisan. A lokacin kuma Okasha na gidan amininsa Tahir har ƙarfe 10:30. Kuma ka ce kai ma ka san dawowar shi ƙarfe 10. Sannan ka ce wa Inspector Sadiq, ihunta ya bambanta da waccan ranar. Baka yi tunanin ka duba me yasa take wannan ihun ba bayan ka san mijinta baya nan? Hakan yana nuni da tabbas ka san wani abu akan wanda ya kisa. Dole a dasa maka ayar tambaya. Kar dai abin da aka faɗi akan ka gaskiya ne. Kai ne kaɗai ke da alhakin tsaron gidan. Tabbas kai ne kake da idon ganin duk wanda ya shiga gidan. Amma tunda ka nuna baka sani ba, hukumar da ta shigo cikin maganan nan za ta bincika gaskiyar magana a cikinka. Ka san da yadda hukuma take. Idan baka faɗi gaskiyar abin da ka sani a nan ba, tabbas za ka faɗi a gurinsu. Nan take jikin Malam Sama'ila ya fara rawa. Jin magana hukuma ya sa muryar shi ta hau karkarwa. Faɗi yake, wallahi zan faɗi gaskiya. Ba ni da masaniya akan makashin. Amma akwai abin da zan faɗi wanda na san yana da alaƙa da mutuwar. Ƙarfe 9 da wani abu, Aminu Yallaɓai ya zo neman shi baya nan.
Har ya shiga ciki ya fito, ya bani damin kuɗi ya ce kar in faɗa mishi ya zo. Ya san za su haɗu. Cike da kaɗuwa Nadiya ta ce, wani aminin daga cikin abokan? Idanuwan shi ya sauka akan Tahir, bakin shi har lokacin bai bar rawa ba. Saboda ya san abin da ya faɗi ɗan ƙarya ne, ya ce, yallaɓai Tahir. Saboda tsabar kaɗuwa sai da Nadiya ta ji wani zirar amararta, wanda yake nuni da cikinta ƙarami ne da tuni ya rabu da mahaifarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗi a cikin ranta tana mai yogowa inda Tahir yake zaune. Shi ma ya zaburo da jin zancen Malam Sama'ila. Ni? Malam Sama'ila, ni Tahir ɗin? Tahir ya faɗi yana mai dukan ƙirjinsa don jin zancen ya kamar a mafarki. Eh kai ne ka zo gidan a daren. In na ɓoye kotu ai ba zan ɓoye wa Allah ba. Ya zama dole in faɗi gaskiya, don ba zan taɓa bari mutum mai mutunci irin Okasha amsa laifin da ba nashi ba. Share hawayen shi da ke zubo mishi yayi, ya ci gaba da faɗin, a lokacin da ya shiga gidan, na yi tunanin mai gidan na nan. Sai da ya fito sannan na fahimci baya nan. Saboda faɗa min da ya da kuma kuɗin da ya bani. San ban kawo komai a raina ba. Sai da magana kisan ta iske ni, shine na shiga wannan tunanin. Wani irin kallo MJ ya wa Malam Sama'ila daga mazaunin shi. Ya gama karanta yanayin shi. Tabbas ya san sa shi aka yi ƙirƙiri wannan labarin. Interesting, ya faɗi yana gyara zaman shi. Dan shi sam kiran sunan Tahir da ya bai girgiza shi ba. Ta hakan ne ma za a samu ainihin wanda ya kisa. Yanzu ne yake gasgata tunanin shi akan asalin makashin. Murmushi ya ci gaba da kallon Nadiya da hawaye suka fara tsira a idanunta. Ƙarya yake yi ya mai shari'a. Ba Tahir ba ne ya kashe ta. Ni ne na kashe ta. Da hannuna na kashe Yasmin. Dan Allah kar ku saurari abin da wannan mutumin yake faɗa. Wallahi bai san komai a kai ba. Okashi ne ya magana yana kuka yadda lamarin ke neman rikidewa. Kowa ya wannan abin yana son ya jefa Tahir a ciki ne don ya samu sauƙin binciken kar a gano shi. Shi ko da ya sanadin shigar Tahir damuwa, gara a raba shi da duniyar baki ɗayanta. Tahir masoyi ne na haƙiƙa, san bai cancanci hakan ba. Ba ƙarya nake bayan labai, kai baka san komai ba ne. Ya daɗe yana ziyartar gidan idan baka nan, sai yanzu abubuwan ke damun. Ba zan koyi kafara ba, na san yana da hannu dumu-dumu. Ƙarya kake yi tsinanne, Allah ya tsine maka albarka. Okashi da ya baro matsayin shi ya iso gurin ya katse shi ta hanyar cakumo wuyan shi. Muryar shi ta karaɗe ko ina cikin kuka. Faɗi yake, ashe haka kake? Ashe kai azzalumi ne? Malam Sama'ila, duk karamcin da muke maka, sai ka nemi ka jefa mu cikin masifa? Me Tahir ya taɓa maka a rayuwa? Me ya yi maka? Doya da 'yan sanda suka so kwatar Malam Sama'ila sun kasa, dan ba dan wasa ya mishi ba. Sai da alƙali ya daka mishi tsawa, sannan ya sake shi yana mishi kallon tsana. Yadda Malam Sama'ila ke zub da hawaye zai matuƙar baka tausayin da zaka gane yana cikin damuwar abin da ya faɗa. Kuka yake sosai, idanuwan shi a rufe, dan san baya son ya buɗe su, bare ya haɗa ido da wanda ke mishi barazana da idanuwansa. Tabbas idan ya bar su a buɗe, tausayin Okasha da Tahir zai sa yi abin da zai je ya jefa rayuwarsa da mata iyalinsa a cikin babban haɗari. Hayaniyar da ake a cikin kotun ita ta sa alƙali buga sandar oda. Nan da nan kotu ta yi tsit daga ƙananan maganganun da suke fitowa daga kowace kusurwa. Umarni alƙali ya bayar da a damƙe Tahir a shigo da shi cikin witness box. Yadda yake tsaye kamar an dasa shi, haka 'yan sandan gurin suka ja shi gurin tsayuwar mai laifi kusa da Okasha. Nadiya kuwa kasa kallon inda yake tai saboda shari'ar ta yi musu juyin waina. Ta san koma waye yayi hakan dan ya kare kanshi ne. Amma me yasa uncle? Me yasa aka zaɓo uncle a cikin mutane? Wani irin kallo ta yi wa Malam Sama'ila, zuciyarta na raya mata shi yayi kisa. In ba wanda ya aikata kisa ba, waye ke da ƙwarin gwiwa yin wannan sharrin? Da wannan ta koma mazauninta, har lokacin hawayen idanunta ba su tsaya ba. What a wow! Malam Tahir, Hana ta faɗi tana tafa hannu bayan ta nemi izinin a bata dama ta yi mishi tambayoyi. You are confident a while ago akan Okasha ba shi ya kisan ba. Ashe ka yi haka ne don ka tseratar da shi, ka tseratar da kanka. I was such a fool da na bari innocent face ɗinka ta hana zuciyata zargin ka. Me Yasmin ta yi maka haka a rayuwa? Me ta yi maka ka kashe ta? Hanna ta ƙara shi haɗi da faɗin, wait, yanzu abin ya zo min. Malam Sama'ila ya ce kana yawan ziyartar ta. Kenan kana zuwa neman ta ne, sannan kana jefa musu ƙiyayya juna har take kai su ga doke-doke, kai kuma sai ka koma gefe ka ci gaba da zuga Okasha. A ranar ta ƙi ta baka haɗin kai, har ta threatening ɗinka akan za ta faɗa a Okasha. Shi ne kai mata wannan kisan don ka rufa kanka asiri. I get this on my head, ta ƙara shi tana buga kanta da hannunta na dama, ita a dole ƙwararriya. Sai a lokacin hawaye suka fara sauka a idanun Tahir na ɗaurin da baibayin da ake shirin yi mashi. Me zai ce? Waye shaida shi a rana? Ta ina zai fara warware igiyar da ta taho babu zato babu tsammani take shirin ɗaure shi ta baya? Tunanin abin da ya a daren ya tafi.
Nan take wani abu ya faɗo mishi wanda ya sa shi buɗe baki da niyyar yin magana. Na! MJ ya faɗi haɗi da miƙewa don ya lura da motsin bakin shi. Ya san yana yin magana, ko ma waye makashin zai samu damar destroying ɗin evidence ɗin da zai tabbatar da Tahir bai je gidan Okasha ba. With due respect, my lord, my name is Barrister Mujahid Jalal Falaji. Ina cikin lawyers ɗin wanda ake ƙara. Saboda wasu matsaloli ban samu halartar zaman farko ba. As this case is getting worse, ina son in roƙi alfarma a sake ba mu sati ɗaya mu sake sabon bincike saboda yadda abin ya juya. Objection, my lord! Hanna ta katse shi rai a ɓace don bata ga abin ƙara kwanaki ba. Tunda har mai gadi ya ba da shaida da ta tabbatar da Tahir ne ya kisa. Objection overruled, baby aunt. MJ ya maimaita abin da alkali ya faɗi a daidai saitin kunnen Hanna. Jiyowa ta ta kalle shi, ya yi mata murmushin da ya lotsa kumatun shi duka gefe biyu, haɗi da kanne mata ido ɗaya daga cikin manyan juyayin idanuwan shi, wanda suka kusa kama da harara garke. Amma saboda kyawu irin nashi, sai mutane suke ganin idon kamar wani salon gayu ne yake sanya shi juya su. Wani tukuki ta ji, wanda ya sa ta yin kwafa, ta nemi guri ta zauna bayan alƙali ya sagar mata da gwiwa. Rubuce-rubuce alƙali sannan ya ɗaga kai ya ce, kamar yadda kuka gani, wannan shari'a ta zo da wani sabon salo wanda babu wanda ya zace shi. A baya na ce ba zan sake ba da wata dama ba ta ƙarin kwanaki. Amma yanzu hali ya sa dole in ƙara masa sati ɗaya don gujewa gaggawa da za ta sanya ma'aikata aikin sheɗan. Sannan kuma kotu ta ba da umarnin a kama Tahir a kulle shi, sannan za ta iya ba da belin Okasha bisa rubutun da ke cikin littafin kotu shafi na 268. Shi ɗin ma bata sallame shi baki ɗaya ba, za ta ba da belin shi ne saboda wanke shi da shaidun da suka wuce huɗu suka yi. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala, ya sa duk wanda shari'a za ta ƙare a kan shi ya zamo shine asalin mai laifin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kot ya ƙara shi haɗi da miƙewa. Yanda Tahir ke kuka haka Okasha ke yi. Sam sun ƙi sararawa, bare lauyoyin su san abin yi su fara shirin karɓar belin Okasha. To, ai dama ita shari'a aka ce saɓanin hankali. Lallai ga dukkan alamu wannan shari'a za a turza ba ɗan kaɗan ba. Ta yaya ma za a ce Tahir ne ya kisan nan? Ko da? Ba ma ce ba, sai abin da shari'a ta kaya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.